Gwamna Abba Kabir Yusuf ya fayyace musabbabin ba da umarnin kama Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero. Abba ya ce ya ba da umarnin ne bayan Aminu Ado Bayero ya dawo Kano da neman tada zaune tsaye a jihar. Wannan na ƙunshi a cikin wata sanarwa da kakakinsa Sanusi Bature ya wallafa a shafinsa na Facebook. Bature ya yi martani ne bayan wani mai suna Bala Ibrahim ya rubutu tare da zargin Abba Kabir Yusuf da sakaci da kuma kama karya a mulkin kan umarnin. Ibrahim ya soki gwamna da kuma zargin yadda giyar mulki ke ruɗarsa, inda yake ɗaukar matakai da basu dace ba, ke har da bada umarnin cafke Aminu Ado da Rusau. A martaninsa, Bature ya kalubalanci Ibrahim, inda ya ce anya ya fahimci gwamnati da yadda ake gudanar da mulki kuwa? Ba na son shiga lamarin shari'a, amma maganar rushe masarautu da Abba Kabir Yusuf ya yi, wadda aka yi gyaran fuska kan dokar masarautun 2019, wannan a fayyace yake. Mayar da masarautu biyar zuwa gida ɗaya shine burin mutanen jihar Kano. Dawo da Muhammad Sanusi ba zai zo da mamaki ba, saboda dama gwamnati Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta tuɓe shi ne ba don Allah ba. Umarnin kama Aminu Ado kuma an yi ne domin mutanen Kano, saboda bayan tuɓe shi a sarauta ya dawo jihar, wadda barazana ce ga zaman lafiya wadda ake ƙoƙarin kiyaye wa jihar yanzu, in ji Sanusi Bature. Ya ce Abba Kabir Yusuf a matsayinsa shugaban tsaron jihar ba zai naɗa hannun jiharsa da tsunduma cikin matsala ba.